Mushkilar 'yan mata game da cutar mayu lokacin da suke ƙoƙarin yin aure. Dama mun faɗa akwai mushkila ta game da aljani wanda ya kasance masoyi ne kawai. Akwai mushkila game da aljani wanda ya kasance na sammu ne. Sannan akwai mushkila game da kuma aljani wanda ya ko kuma mayu da mahassada. To yaya ne yakan kasance maye yakan hana aure? Mun ce maye mai hassada ne, kowane maye mai hassada ne. Kuma maye a duk lokacin da wani abu ya bashi mamaki ko ya sha'awar wani abu bai shi masa albarka ba, wannan abin lalacewa zai. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake umartar wanda ya yi niyyar zai aure, wanda ta yi niyyar za ta aure ko wacce ta yi niyyar za ta yi aure, ta yi istihara. Istihara ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman ya koyar da ita bayan istihara ta gama gari. Wannan istihara ce musamman ta waɗanda za su yi aure. Yace idan yarinya wani ya zo ya ce yana santa, to sai ta ɓoye wannan maganar, kar ta gaya kowa. Yace sai ta yi istihara. Ko kuma idan ya kasance ka ga wacce kake so lalle ta dace da ka aure ta, to abin da za ka yi shine sai ka yi istihara, amma kar ka gaya kowa tukunna sai ka yi istihara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da yasa na ce a yi istihara tukunna kafin a gaya kowa, saboda akwai mahassada, akwai mayu. To saboda haka wanda ko wacce ta ga ko kuma wani ya yi mata magana ta kuma ta ƙudurin niyyar cewa lallai za ta aure shi, ta ga lalle wannan ya dace, ya dace su zaman aure tare, to abin da za ta yi, kar ta gaya kowa, sai ta yi alwala, cikakkiyar alwala, ta yi sallah raka'a biyu, bayan sallama ta gode wa Allah subhanahu wata'ala, ta yabe shi, ta girmama shi, ta yi istighfari, ta yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dukka gwargwado, sannan ta faɗi wannan addu'a wacce muka bayyana a kwanakin baya: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna fi fulanin khairul li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kana ghayruhu khairul li faqdirhu li wa yassirhu li. To abin take cewa, Allah, kai kake da sani, ni ba da sani. In ka san Allah, ina roƙonka kai amfani da ikonka, kai amfani da iliminka, don ni ba da iko, ba da ilimi, kuma kai ne masanin abin da ke ɓoye. Ina roƙonka in dai ka san a cikin wani akwai alheri a addini na, a duniyata, a rayuwata, a ƙarshen al'amari na, yanzu ko nan gaba, to ka taimaka ka bani shi, kuma ka hore min yadda zan same shi. Idan ya kasance wani ne yake da alherin ba wannan ba ne, kafi ni sani, kai amfani da saninka da ikonka ka bani shi. To bayan kin yi wannan istihara, in namiji ne, bayan ya yi wannan istihara, ba abin da zai biyo baya sai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Ko dai wannan saurayin da ke ga ya dace ki aure shi, lallai sai Allah ya baki shi, kuma ba wanda zai hana, maye ba zai hana ba, aljani ba zai hana ba, boka ba zai hana ba, saboda Allah ɗin da kansa shine zai tafiyar da al'amura. Ko kuma ya hana ki aurensa tunda babu alheri. Shi ya halicce ki, shi ya halicce shi, shi ya san yadda zai ya hana, ba zai yi ba tun da kin bashi amana. Daga nan kuma kina zaune sai Allah ya kawo miki mai alheri din tun da kin bashi wuka da nama. Abin da ake karantawa bayan Fatiha, sura ake karantawa, kowace sura, kaman qul huwallahu, kaman qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu, ko kuma irin su inna anzalnahu ko alam nashra da inna anzalnahu. Amma malamai sun ba da shawarar karanta waɗannan ayoyi a raka'ar farko. Ki karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum al-khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, cikin suratul Qasas. A raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takun lahum al-khiyaratu min amrihim, ko an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim a riwayar wato Hafs, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Sannan in kika sallama sai ki karanta waccan addu'a din, kamar yadda muka faɗa.
Mace duk lokacin da wani ya nuna yana son ta, ita ma ta ga tana son ta, sai ta ɓoye wannan kar ta gaya kowa. Haka nan ma in namiji ne ga wacce yake so, sai ya ɓoye kar ya gaya kowa, sai ya wannan istihara wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar musamman saboda neman aure. To duk wanda yayi wannan, to Allah ta'ala ba zai yadda wani shedani ko wani boka ko wani maye yayi katsalandan a cikin sha'anin a aurensa ba. Kuma har yanzu wannan istihara wacce ma take bazawara za ta iya yi. Haka nan ma wanda namiji wanda ya taɓa yin aure, kai duk wanda da yake nufin aure dai zai yi shi ma irin wannan istihara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma bai bambance tsakanin wannan da wancan ba. Saboda haka ba wanda zai iya lalata wannan aure, duk gulmarsa da hasadarsa, in dai an bi Allah irin wannan zaɓi din, an yi irin wannan istihara. A koda yaushe magana cewa a ɓoye abin da aka hango na alkhairi ake so Allah ya tabbatar da shi, Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Annabi Yaqubu alaihi salam ya nemi Annabi Yusuf alaihi salam akan kada ya bayyana mafarkinsa ga 'yan uwansa don sai su yi masa hasada ko kuma ya kasance su kama shi da maitarsu. Saboda haka abin da ake nufi sai ya kasance bai tabbata ba kamar irin yadda ake buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin." Yake cewa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissa da kansa a cikin surat Yusuf. Allah yana cewa ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bayyana wa mutanenka cewa yayin da Annabi Yusuf ya ce da mahaifinsa, hakika ni na ga taurari 11 da wata da rana suna yin sajjada gare ni. Sai ya ce, ya kai ɗana, kar ka bayyana wannan ko ka zantar da wannan mafarki na ga 'yan uwanka, sai su yi maka tanadi, sai su yi maka makirce-makirce, su kama ka da maitarsu ko su kama ka da hassadarsu. Saboda haka sai al'amarinka duk ya rikice, don kwa saboda mai hassada da maye ko da suna tare da shaidanu. Inna shaitan lil insani adu mubin, shi shaidani ya kasance adu muki ne, mubin mabayyanin kuma kiyayya ga mutum. Saboda za mu gane cewa ashe da mai hassada da boka ko yaushe suna tare da shaidanu kenan. Shaidanu suna zuwa gare su ba tare da sun neme su ko kuma sun kira su ba. Saboda za mu gane ashe kenan bambancin mai sihiri da bambancin maye shine kenan. Shi mai sihiri sai ya nemo shaidani ya tura shi ya je ya gabatar da irin ketar da yake so. Amma shi kwa maye, shi ko da yaushe shaidan ne suke tare da shi, ko da yaushe ba sai ya kira su ba. Saboda haka wannan shi ma wani bambanci na tsakanin shaidanu na sihiri da kuma maye. Shi mai sihiri yakan cuci wanda ya yi wa sihirin ne, wanda ya yi wa samun kai tsaye ta aikowa shaidanu zuwa gare shi. Shi kuwa maye yakan cutar da wanda ya kama ɗin ne ba tare da wani tsani ba, shi da kansa ne, ko da ike dai ba za a ga komai wanda ya je ya taɓa
wanda maitarsa ta kama ba.
Amma mai sihiri yakan turo shedan ya zo ya taɓa ko ya ba da wani abu, ko idan an ba da wani abu an ci ko an shafa, shedani ya yi gadin wannan abin don kar ya lalace. Shi kuma ya ba haka ba ne, kallo ne kawai, shi kenan sai abin ya cutu. Shi kuma aljani wanda ya kasance aljani ne na ƙauna, aljani mai jarabar so, shine ya zo wajen yarinya ɗin, shi yakan cutar ne da kansa, don ku komai da kansa yake yi, ba kamar aljani na sihiri ba wanda zai cutar ne saboda an wakilta shi, wane ya ce ya zo yi, amma shi ko wannan da kansa ne zai zo ya cutar da ita. Saboda yaya za a yi to kenan shi maye ɗin ya hana aure? Maye yakan hana aure ta hanya biyu ne, ko ya hana auren kai tsaye ko ya hana auren ba kai tsaye ba, direct ko kuma indirect. Irin yadda yakan hana aure ya kasance kai tsaye shine kamar ya ga saurayi da budurwa suna yin zance, ko masu neman aure suna zance a junansu, suna tattauna yadda za a zo a yi auren, ko kuma aka ba shi labari idan makaho ne, wane da wance suna nan suna niyyar yin aure, to.
To sai ya yi ƙoƙarin hana wannan aure ya tabbata. A inda kuma maye yakan hana aure ba kai tsaye ba, kamar ya ga yarinya sai ya yi sha'awarta, sai ta ba shi mamaki, ko dai fasaharta ta ba shi mamaki, ko yadda Allah ya halicce ta ta ba shi mamaki, ko yadda ta yi kwalliya ta ba shi mamaki. To saboda sai ya kama ta da maitarsa, shikenan sai ta kama rashin lafiya, rashin lafiyar da babu yadda za a yi a yi auren, kuma ya kashe ta. Alhalin kuma ita wani ne fa yake neman ta, magana ta yi ƙarfi, za a yi aurenta da ita da wani, amma auren ba zai yi ba. Ko da yake shi fa mayan ba nufinsa ya hana aure ba, yi dai nufinsa ne kawai ya cutar da ita yarinyar, bai ma san cewa ana neman ta ba. To saboda haka kenan ya hana aure amma ba kai tsaye ba. Haka nan ma idan shi mayan ya ga saurayin da yake neman yarinya, sai ya sa masa cuta ko ma ya kashe shi, shi kenan shi ma ya hana auren kenan. Wannan shine abin da nake nufi da hana aure wanda maye yakan yi ba kai tsaye ba, wato hana aure ba kai tsaye ba. Wani lokacin kuma za a samu shi kansa mayan shedani ne. Akwai shedanu mayu waɗanda suke shiga jikin mata suke hana su aure. A tare da yanzu akwai sarkin mayu na aljanu, dukkanin aljanu gabaki ɗinsu, duk mayun aljanu shine sarkinsu, sunansa Goji, sarkin mayu Goji. To alhamdulillah Goje yanzu ya bar wannan maita, ya ce ba zai ƙara taɓa, ba zai ƙara lasar wani ɗan adam ba. Kuma ya bar maitan nan tare da hakimansa, tare da mabiyansa, tare da masu sarauta tasa, su ma suna da sarauta irin ta mayu irin tasa. Saboda haka amma a ƙarƙashinsa suke, sun bar maita ɗin dukkansu sun dawo ƙarƙashin sarkin aljanu musulmi, wato sarkin aljanu Aliyu, wanda suke taimaka masa hatta yaƙin da aka yi a bara tsakanin sarkin aljanu Aliyu da kuma sarkin aljanu Umar, kafiri azzalimi. Wato shi sarkin aljanu Goje ya yi rawar gani sosai, ya taimaka ƙwarai har aka yi galaba da sarki Umar, wanda a halin yanzu yana ɗaure a kurkuku. Kurkukun sarkin aljanu Aliyu, aƙallan abin da ake ɗaure mutum shine shekara 40. Har yanzu akwai wani sarkin mayu na aljanu, wato Tsitu. Sarkin mayu aljanu sarki Tsitu, wato sarki ne wanda ya kasance mugun gaske, azzalumin gaske, mutamarridi, ba shi da imani. Ya zo ya hana yarinya aure, gadaga ya hana ta aure ta kai shekara 40, wata ta wuce haka ya hana ta. To mafi yawa za a samu cewa irin cutocin da suka fi yi shine dama hana aure. Saboda haka wata ta zo ta kai shekara 40 yanzu ko kusan shekara 40, zancen nan da nake hannun sarki Tsitun nan ya hana auren, amma alhamdulillah mun samu galabar korarsa kamar wata 6 da suka wuce. Muna da jiran Allah subhanahu wataala ya kawo mata rabon nata yanzu. Kuma sannan yakan hana zaman aure, aljani maye yakan hana zaman aure. Shi sarkin aljanu Gojen can ya zauna jikin wata baiwar Allah ya hana ta zaman aure. Mun yi ta fama da shi, mun kai shekara 3, wanda a ƙarshe dai yanzu fiye da shekara 2 kenan ya batta tana nan tana zaman ta lafiya. Ya hana zaman aure da a ji daɗinsa, sannan ya hana haihuwa, sannan kuma ya kashe, wato da yawa suna kashewa 'ya'yan wato wacce suke jikinta. Sannan kuma sukan yi su jawo rama, aikin su kawai su riƙa lashewa jikin mutane, saboda mutane su riƙa ramewa ba tare da wani dalili ba, kuma su riƙa ɓata waɗansu gaɓoɓi muhimmai na jikin mace da waɗansu abubuwa dai da sukan yi irin wannan.
Irinsa ne za a ga ana kaiwa mutum asibiti ana ƙara masa jini. Wata a ƙara mata jini ko a ƙara masa jini duk sati ɗaiɗai ko duk kwana uku uku ko duk wata ɗaiɗai ko sati biyu biyu ko wata uku uku ko shekara shekara. Ana zaton cewa cuta ce irin ta rashin jini, anemia ko sikila, sai Kasance mayun shedanu ne ko mayun mutane, amma daga zarar cewa aljanin ya bar jikin mara lafiya, shikenan sai ya dawo normal, ba wani kuma ƙarin jini da za a yi masa. Amma duk wani abu da za a faɗa a ƙara jinin, sai ya riƙa cin abinci wanda yake ƙara jini, sai ya ga duk a banza, jinin dai zai kasance babu. Duk lokacin da aka ga aljani ya ce sunansa arne, an ce ya sunanka, ya dage shi sunansa arne, to shi ma wannan maye ne. Hakan nan akwai matsafa waɗanda suke shan jinin mutane, su ma mayu ne, amma daga zarar sun bar jikin mara lafiyar kawai sai ya dawo normal.
Kariya dai wajibi ne ga iyaye, lallai su ba da wannan gudunmawa da Allah ta'ala ya ɗora musu ta karewa 'ya'yansu daga mayu aljanu da mayu mutane, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yake neman tsari da mayu aljanu da mayu mutane. Yakan nema wa Alhassan da Husaini tsari da mayu mutane da mayu aljanu, a inda yake cewa wa izu kuma bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanin hama min kulli ayin lama. Ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin kowane shaidani da kuma sharrin kowane ƙwaro mai dafi da kuma sharrin kowane maye mai zargi. Hakanan shi ma mala'ika Jibrilu yakan yi masa ruqiyya, yakan karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ruqiyya, yana cewa bismillah arqika min kulli da'in yashfika, bismillah arqika Allah yashfika min kulli da'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayn hasid, Allah yashfika bismillah arqiq. Yana cewa da sunan Allah, da albarkar sunan Allah nake yi maka ruqiyya ta kare ka, kuma Allah ta'ala shine zai warkar da kai daga kowace cuta da take cutar da kai, da kuma kowane shaidani, da kuma sharrin kowane shaidani, da kuma sharrin kowane maye, wato daga kowane sharri ko kuma maitar mai hasada. Allah shi zai warkar da kai, da sunan Allah ne nake yi maka tawaida. Kuma wani lokacin yakan yi masa bismillah yubrika min kulli da'in yashfika, da sunan Allah ne, Allah shine wanda zai warkar da kai daga kowane ciwo, daga kowane ciwon da yake cutar da kai. Wa min sharri hasidin idza hasad, da sharri mai hasada sanda ya hasada, wa min sharri kulli zi aini, da kuma sharrin duk mai maita. Hakanan kuma yakan yi wa iyalansa ƙiyya idan har mayun sun riga sun kama su. Allahu za sultan azim wal man al qadim wa zul wajhil karim wal kalimatu tammati afi, sai a mace sunansa a ce min ayun insi wa ayun jinni. Allah ka warkar saboda albarkar wa'annan kalmomi, ka warkar da wani daga maitar mayu aljanu da maitar mayu mutane. Kuma abin da zai nuna mana cewa lamarin maita ya kasance muhimmi ne, sananne ne, ba abun wasa ba ne tun faruwar duniya yake, don hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa Nana Amina alaihassalam lokacin da ta haife shi, an ce kamar yadda malaman sira suka bayyana cewa tana nema masa tsari da sharrin mayu da kuma sharrin masu hasada. Takan ce wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi, ina nema wa shi wannan ɗanawa wanda shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗaya shine Allah subhanahu wataala daga sharrin dukkan mai hasada. In ce dai da mai hasada da maye ne, kamar yadda malaman sira suka ambata. Kuma waɗanda suke rawar da shi a sanda suke renonsa duk sukan yi masa addu'o'i ne na Allah ya kare shi da mayu, daga sharrin mayu da kuma sharrin masu hasada da sharrin abokan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama an saukar masa da surori guda biyu musamman dan ya nemi tsarin sharrin mayu da masu hasada da su. Su ne kula a'udhu bi rabbil falqi da kula a'udhu bi rabbin nas. Da ya ce nakan nemi tsarin ne da wani abin daban, amma tun da aka saukar min da su ban sake neman tsari da wani abu ba sai dai da su. Kuma ya yi umarni idan mutum yana so ya tsira daga sharrin mayu ya riƙa karanta waɗannan surori safe da yamma, Fatiha da Ayatul Kursi da Kulhuwallahu da Falaki da Nasi. To sannan kuma wajibi ne ga wanda baya so 'ya'yansa mayu su hana su sakat a rayuwa, su cutar da su a rayuwa, ya riƙa karewa matar tasa tun tana amarya, kai tun daren farko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali da Nana Fatima su wanke kafofinsu da hannayensu, su kuma watsa ruwan wato a gidan ko a ɗakin su yayyafa. Kuma mutum ya dafa goshin matarsa ya karanta ya riƙibu sau bakwai, wato goshinta har yanzu ya karanta addu'an nan: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabilta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabilta alai. Wanda Annabi sallallahu alaihi ya bayyana cewa idan mutum yana da mata ko kuma wani abin hawa ne ya dafa kansa ya karanta wannan, to har abada ba zai ga wani abin ki game da wannan abin hawan ba, kuma shi ma abin hawan ko kuma ita mata ita ma ba ta ga wannan abin ki din ba. Yadda ake warkarwa da cutoci irin na maita, akwai dai Allahumma rabban nas azhabal ba'as wa shafa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la ghayra sakama imsahil ba'as rabban nas bi yadika shifa la kashifa illa anta. Irin waɗannan ana amfani da su wajen warkarwa da mayu. Amma akwai magani na musamman wanda tari ne na addu'o'i da kuma magunguna iri daban-daban waɗanda suke cutarwa da mayu, waɗanda suke korar mayu ko suke ƙone su ko suke kashe su, wanda muke da shi. Akwai kuma har yanzu abubuwan da ya kasance ake yi na ruƙiya, wanda shi ma dole ko dai mayan da kansa ya zo, wato kurwarsa, ko kuma shedanin mayan, tunda ko da yaushe ma yana tare da shedan, shi shedanin mayan ya zo, saboda haka ya fita daga cikin mutum din, shi kenan wannan maita din ta lalace kenan. Wallahu a'lam.
Saboda iyanan za mu faɗa saboda lokaci, da fatan Allah ta'ala ya ci gaba da biya mana bukatunmu, ci gaba da laɗafa mana, ya kuma biya mana dukkan muradanmu. Innahu ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha.